Zamanin kenan, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa, sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin zamanin kenan, littafin da ya samu rubutu daga Anti Baby. Wayyo Allah. To, kun fa ji sunan labarin zamanin kenan. Ko mecece Anti Baby ta zo da shi mai suna zamanin kenan? To, ma saurare, ku bi mu a cikin zamanin kenan don jin me ke zamanin ya kumsa, duk da dai wasu sun san shi da abubuwan da ya zo na al'ajabi da kuma na zamanance. To yanzu sai mu ɗaura a kan littafin kawai don jin yadda abin zai kasance. Kwance take saman bed, ta kara waya a kunnenta, ta fara da fara'a tana kwance saman fuskarta, daga gani ma waya take, kuma ma wanda take wayar da shi yana sa ta nishaɗi matuƙa. Sai murmushi take tana ƙara kashe murya sosai, take kwashewa da dariya tana cewa, "Haba honey, ka daina fasa min kai haka, wallahi ji nake kamar ma na tashi na taka rawa saboda murna." Dariya na cikin wayar yayi, sannan ya ce, "Ai gaskiya ma na faɗa baby, ke ɗin ta daban ce, kyakkyawa. Ni fa wallahi ma ban taɓa ganin mace ma da ta kai ki kyau ba. Habawa, shi yasa ma nake so ki tura min gaba ɗaya picture ɗinki na jikinki yadda ma zan ƙara tabbatarwa." Lumshe ido ta yi tana jin wani irin mugun nishaɗi, can ta ce, "Haba honey, ai ba sai na tura maka da gaba ɗaya picture ɗina ba." Ɗaure fuska yayi kamar ma irin tana maganin shi nan, ya ce, "Wato ma ba za ki turo min ba, shikenan, to ni bari na turo miki, kuma wallahi kika ganni ni ma sai kin turo min naki." Bai jira amsar ta ba, kawai ya kashe wayan. Ajiyar zuciya ta sauke, ta manna wayar a saman kirjinta, ta ce, "Hakan ma zan tura maka tun da kana ce." Shi kan ma yana kashe wayar ya shiga toilet, ya cire boxers ɗinsa da ke jikin shi. Ya saita kyamarar shi, ya ɗauka joystick ɗin shi. Ba wani ɓata lokaci bai tura mata. Tana nan kwance ta ji ƙarar message na duba. Tana dubawa kawai ta ga picture ɗin, ba ƙaramin ruɗewa ta yi ba. Ta tashi zaune tana ƙara ma picture ɗin kallo. Tana sauke ajiyar zuciya. Kiran shi ta gani, ta yi saurin ɗauka cike da farin ciki. Ya ce, "Sauran naki, ya kika gani kuma?" Kasa magana ma ta yi, sai can ta ce, "Wow, amma fa," sai kuma ta yi shiru. "Amma fa me ki magana mana? Look Basma, yanzu mun riga da mun zama ɗaya. Babu wani ɓoye-ɓoye tsakaninmu. Kawai dai ki tashi ki je ki ɗauka min ni ma na gani. Kin ga fa yanzu nan ma muna exams, zan ma ce ma daddy ni aure kawai nake so, kuma ke zan aura. To menene ma na damuwa eh?" Murmushi ta ce, "Da gaske Munir, kana ganin kuma daddyn ku zai maka aure yanzu? Tun shekaranka 20 fa." Ha. To dan ina 20 years da na je ina neman mata fa, ba ma gwara ma yi min auren ba? Ke ni wallahi ma dole a min aure yanzu, sai dai ko ke ba za a miki ba, amma ni daddy na yana da fahimta. Dama ya ce Paris zai tura ni in je in yi karatu. In na ce mai aure nake so, shikenan, kin ga shikenan sai ya bar ni. Da Allah tashi baby, na kosa fa na ganki. Tashi ta ita ma ta cire doguwar rigar jikinta ta zauna, daga ita sai pant da bra. Sai ta saita kyamara ta ɗauka, har za ta tura ta tsaya tana tunani, can kuma dai kawai sai ta tura mai. Yana shiga ya buɗe, wani uban ihu ya buga, ya tashi ya daka tsalle, ya yi kissing ɗin picture ɗin, ya ce, "Wow baby, dama haka kike?" Kiranta ya ƙara yi tana ɗauka, ya ce, "Haba haba Basma, ai ba haka na tura miki nawa ba, gaba ɗaya fa nake so ki cire min ki turo min." Girgiza kai ta ce, "A'a Munir, tsoro fa nake ji, kai da kaga wannan ma kawai." Ƙaramin tsaki ya ja ya ce, "Kai baby, kamar baki waye ba, yanzu nan fa Safawan girlfriend ɗin shi ta tura mai har da bidiyo, ke kuma kawai picture fa na ce zaki tura min. Shikenan fa yanzu da zan rabu da ke sai ki ce na ci amanar ki ko yayi ko yaya ko shikenan to." "No Munir, ba haka ba ne, ka fahimce ni please, kaji? Ba wani nan, ba abin da zan fahimta, ke dai kawai shikenan, nagode kuma da abin da kika min, nagode. Ba ni zaki ma walakanci ba." Kashe wayar yayi ya batta nan zaune ta rabka tagumi, dan ma ba ƙaramin so take ma Munir ba. Shi kuwa tashi yayi ya fita, zuciyar shi na zafi, ya sa ran shi zai rabu da ita. Dama ga Isan ma tana bala'in san shi, ya san duk abin da ya ce ta yi za ta mai, amma wannan yarinya ta tsaya tana masa gadara. Tashi Basman ta yi ta shiga toilet ta yi wanka, ta fito ta zauna gaban mirror tana shafa mai. Tunanin Munir kawai take, tana bala'in san shi. Duk abin da take so ga ɗa namiji Munir yana da shi. Gashi fari dogo mai hanci, ga ido, komai dai ya haɗa, very handsome boy. Dafa kai ta yi ta ce, "Naji, zan tura maka. Ba na son ka rabu da ni Munir." Ɗaukar waya ta yi kawai ta koma toilet ta cire tawul ɗin da ke kirjinta. Ta miƙe tsaf ta ɗauka masa picture ta. Masha Allah, dama ga ta kyakkyawa, fara ce sol. Basma ga hanci, komai nata mai kyau ne.
Ta tura mai a ƙasan pic ɗin ta rubuta, "In ka ci amana ta, Allah ba zai barka ba, Munir." Fitowa ta yi daga toilet ɗin ta fara shirinta. Yana zaune ya yi matashi da cinyar Mumsi, sai ya ce ya ji message ya shigo, yana duba sama ya ga picture ne. Ya saurin tashi don kar ma a samu matsala Mumsin ɗin shi ta gani. Ya koma can gefe sannan ya buɗe pic ɗin kusan 11 ya yi. Da ya ga picture ɗin ya sauke wata ajiyar zuciya, nan da nan ya ji yanayin shi ya canza, idon shi ya koma ja. Kallon Momsi ɗin shi yayi, ya ga hankalinta baya kan shi, yana kan waya. Ya tashi tsaf ya koma ɗakin shi. Zubewa ya yi saman bed ya kira ta, sai da ta yi ringing biyu ta ɗauka. Shi ne kawai abin da ke fita daga bakin shi. "Basma, dama haka Allah ya miki kyau. Wayyo Basma, son ki zai kashe ni. Ina son ki sosai, please ki yarda da ni, ki ce za ki aure ni. Wayyo Basma, dan Allah kar ki ce a'a." Murmushi ta ji jin kalaman shi, ta ce, "Munir, zan aure ka. Wallahi ina jin na fi ka son ka. Please Munir, bana son ka kula kowace mace. Bana son ka kula kowace ƴa mace. Dan Allah ka ji?" Dariya ya har fararen haƙoran shi suka bayyana ya ce, "Kar ki damu baby, wallahi ba zan taɓa cin amanar ki ba. Komai naki yayi min daidai yadda nake so. Yanzu kin san me ya kamata mu yi? Da Allah shiga mu yi video call. Video call nake so mu yi, amma fa sai kin cire kaya." Taɓe fuska ce ta ce, Kuma dai a'a, ni dai wallahi ba zan iya ba." Ya ce, Haba Basma, ke kina da matsala wallahi, wallahi kamar ma ba wayiya ba. Shikenan to naji, sai an jima. Yanzu ina son zan fita, ki kula min da kanki." Murmushi ta ce, "Insha Allah ne, bye bye bye." Shi ma ya ce sannan ya kashe wayan. Ajiye wayan ta ta fita daga ɗakin ta wuce falo. Momi ta gani zaune tana rubuce rubuce. Ta zauna ta yi kusa da ita, ta ɗaura kanta saman kafaɗar ta cike da shagwaba ta ce, "Momi, ke kullum aiki?" Shafa kanta ta ce, "To mama na, in ban yi aikin ba me zan yi? Ko ba kya so na sama miki kuɗi da zaki karatu? Kin ga wa'annan ƴan uwan uban naki ba wani abun arziki za su miki ba. Ni kuma ina so ki karatu sosai. Su kam aure za su miki kamar ma yadda suka ma yayyinki ko?" Ma saurare, ku yi haƙuri ku gafarce ni. Sadiq namiji mai taurin kai. Zan ba ma iyaye shawari, ko in ce zan tunatar da ku abin da nake sanar da ku kullum da koyaushe. Su ‘ya'ya ba a yi musu haka, ko da ko suna bakanta muku, abin da kuka koyar da su shi za su koya, ko in ce shi za su tashi da shi. Kar ku rinƙa nuna ma ‘ya'yanku ƙiyayyar ‘yan uwansu wanda sun zama dole, haka Allah ya ƙaddara. Baffaninsu ne, gugguninsu ne, kawunayensu ne, waye waye, duk in sun muku laifi dan Allah ku yi haƙuri, ku daina nuna ma ‘ya'yanku wannan, bai dace ba kwata-kwata. Ni dai shawari na baku, dan Allah a gyara. Turo baki ta ce, "Momi, ai sun ci gaba da karatu, kuma yanzu ma ba gashi Anti Humaira ma ta fara aiki ba." Hararanta mami ta yi sannan ta ce, "Ke dalla rufe min baki sha sha sha, to ai ba haka rai ya so ba. Kuma ke insha Allah sai kin yi karatu mai zurfi zan miki aure. Burin mahaifinku kenan har ma ya koma ga Allah." Gyaɗa kai ta ce, "Shikenan mami, Allah ya taimaka, amma mami, Munir fa ya ce zai aure ni muna kammala exam, kuma wallahi ni ina son shi sosai." Ƙare mata kallo mamin ta yi sosai tana nazarinta. Shekarunta kawai take karantowa. Kwata-kwata shekarunta 17 shine ma har ta san wani zancen aure. Lalle kam zamani ya canza. "Basma, shekarunki fa 17. Shine kike wani zancen aure? To ki buɗe kunnenki ki ji da kyau. Ke ce ƙarama a ‘ya'yana, kuma ina da buri da yawa a kanki, ba zan bari a miki auren wuri ba. Kamar yadda aka masu Umaira, dole sai kin yi karatu, kuma shi Munir ɗin ma har nawa yake? Ba zai wuce shekara 20 ba. Nan na ji mamar shi ma tana cewa waje ma za a fitar da shi yayi karatu. To kar na ƙara ji na ƙara ganin wawuya kawai ana nuna miki gabas kina juyawa mutane yamma ko?" Shiru Basma ta yi har mamin ta idan maganar nata ta tashi ta ce, "To mami, Allah ya baki haƙuri." Ta shi ke wata ɗakin ta, ta saka ma ranta ba mai rabba ta da Munir ɗinta tunda dai tana son shi, shi kuma ta san yana son ta, kuma ta san shi ba yaro bane, ai ya girma tunda dai ya bata shekaru 3 ya girme ta. "Ilham, Ilham, ki tashi mana." Miƙa ta ta tashi zaune tana tsaki. "Haba Ilham, yanzu ƙarfe nawa ne? Saboda Allah ke kullum sai an tashe ki sallah. To wallahi ki tashi ko na gaya ma yaya." Tsaki Ilham ta ƙara yi sannan ta ce, "Banza kawai, ki gaya ma yayi ma ba yaya ba. Ke wai ma ba kya ke wallahi mutum yana cikin bacci sai ki tashi mutum. Ke baki san dare nake so, banza kawai, sha sha sha." Dariya Asiya ta yi ta ce, "Oh, kin zauna wayar dare ko? Ai dole ki kasa bacci, ki ma kanki faɗa. Dai ki daina wannan wayar, wallahi bai da daɗi."
Taɓe baki tai tana sauka daga kan bed ɗin ta ce, can ta matse miki, yar iska kawai. Washe gari kwance Munir yake yana ɗan mafarkai mai ɗan daɗi, ya auri Basma suna ta shan love abunsu. Kawai ya ji mumsi ɗin shi na tashin shi kamar ya kurma ihu. Haka dai ya tashi yana haɗe fuska. "Boy, tashi maza, daɗin ka zai fita." Turo baki ya sannan ya ce, "Haba haba mumsi, yanzu ina bacci na mai daɗi zaki wani tashe ni? To mai zan ma daɗin?" Riƙe baki dai ta ce, "Au boy, haka zaka ce? To yayi, duk abin da kake yi ya fi zuwa wajen daɗin ka ko?" Mumsi kenan, ba za ki gane ba ne, bari na je ne wanka, to zan fito na same ki. Girgiza kai ta ce, "Ina ko zan gane?" Sannan ta fita. Da ido ya bi ta sannan ya lumshe ido yana shafa ƙirjin shi ya ce, "Kai, dole ma wallahi na aure Basma kut wannan." Sai kuma ya shiru, tashi ya yi shiga toilet don ya wanka, tunani ya addabi zuciyar shi. Suran Basma kawai ke dawo masa a kwakwalwar shi. Ba abin da yake gani face surarta. A daddafe wankan ya fito, zuciyar shi na hango mai picture ɗin Basma a haka. Ya shirya cikin ƙananuwan kaya da shi ma abocin son su ne. Ya yi kyau sosai abunka da farin mutum, sai ya fito cas tamkar Balarabe. T-shirt ce fara an yi mata rubutu a jikinta, sai blue ɗin jeans. Feshe jikin shi da turaruka masu kyau da tsada. Wayoyin shi ya ɗauka ya sanya cikin aljihun jeans ɗin, ya fita cikin ƙasaita yake tafiya har ya isa lafiyayyen falon nasu wanda ya ji komai na more rayuwa. Daɗin shi ya samu da Mumsi zaune suna ɗan taɓa hira. Dan gab da daɗi dan daɗin ma gab yake da fita, kamshin turaren shi da Mumsi ta ji ne ya sa shi ta ɗaga ido tana kallon tilon ɗan nata wanda a duniya ba wanda take so sama da shi. Murmushi ta saki mai daɗi sannan ta ce, "Boy, manyan gari. Ina ma duk macen da za ta aure ka murna don ta gama dace a gidan duniya. Ɗana ba dai kyau ba, ga gayu." Murmushi daɗi ya irin nasu na manya ya ce, "Hajiya kenan, ba za ki taɓa daina zuga ɗan nan naki ba ko a gaban shi? To dai Allah ya kyauta muku, ni dai kin ga tafiyata." Daɗi yayi magana yana tashi. Saurin tashi Munir ɗin yayi yana so sake ya ce, "No daddy, good morning." Kallon shi daɗin yayi sannan ya ce, "Morning. Dan Mumsi, ya dai, ya kake? Da fatan kana karatu sosai, ka san bana son ka yi failing na exam." Dan ɓata rai sannan ya ce, "Eh daddy, ina yi." Matsowa daddy ya shafa kanshi sannan ya ce, "Allah ya maka albarka Munir, ya baka sa a karatunka." Dan murmushin yaƙi yayi sannan ya ce, "Amin daddy." Ɗaukar mai jakan shi yayi sannan suka fita suna tafiya, daddy na ƙara mai nasiha akan ya kula da kanshi kuma rayuwar nan ta yanzu ta canja. To kawai yake amsa mai akan kar ya yadda ya biye ma abokanai. Basma ce zaune bakin swimming pool, ta saka kafarta cikin ruwa tana karantan wani novel a wayanta, sai matse kafa take tana jin wani nishaɗi irin daman ta dama a ce ta kasance a yanzu kamar yadda ma ta ji ana faɗa a novel ɗin da mijin novel ɗin yake yi. Wayarta ne ya fara ringing, tana dubawa ta ga Munir, ba ƙaramin daɗi ta ji ba, ta yi saurin ɗauka tana sauƙi a jin zuciya. Cikin wata iriyar rikitacciyar murya ya fara mata magana. Lumshe ido ta yi, a zuciyarta ta ce, "Ya Allah, ka nuna min ranar da zan kasance tare da Munir, ina kwance a saman ƙirjin shi yana min hirar love sannan ina." Katse ta yi da cewa, "Baby na, ya kike?" A hankali ta amsa da, "Lafiya honey, masha Allah. Me kike yanzu?" "Karatu nake a cikin wayata, ina bakin swimming pool kuma." Murmushi yayi sannan ya ce, "Baby na, kina son swimming sosai ko? Wallahi hakan na burge ni. Kin ga muka yi aure za mu fi moran soyayyar mu kenan ko?" Murmushin jin daɗi ta ce, "Sosai ma honey." Ya ce, "To ba ni labarin karatun da kike yi." Ɗan ƙaramin yaƙe yayi, ita ma ta maida masa sannan ta ce, "Na mata ne fa karatu." Riƙe baki ya ce, "Au, dama akwai karatun ma na mata wanda maza ba sa karanta shi?" Girgiza kai ta ce, "A'a, kawai dai Hausa novel ne." "Oh, to shikenan dai. Gobe Monday kin sani ko? To ki zo school da wuri don mu samu mu haɗu ko?" Dafa kai ta ce, "Oh, haka ne fa, gobe Monday, to Allah ya kai mu. Wallahi wani ba ƙaramin daɗi nake ji ba, mun kusa gama secondary school." "Eh lallai yarinya, kin fi ni matsuwa ko? Okay, bye, sai na kira ki. Bye," ta ce tana kashe wayan. Murmushi kawai take zubawa, hankalinta gaba ɗaya ma tattara ya koma kan waya. Chatting take zubawa da saurayinta Sadiq, sai zuba mata love yake shi ma, gaba ɗaya mata ma manta komai, ta tattara mai hankalinta da natsuwarta gaba ɗaya ta bashi. Pictures ne suka shigo a tare wajen biyar, tana buɗewa ta ga Muradin ranta ya turo mata ilahirin jikin shi. Wani irin ihu ta zuba kana ta furta, "Wow, gaskiya mai Sadiq ka haɗu, dama haka kake, ni kam duk boyfriends ɗina babu mai haɗuwar ka." Ƙara fito da picture ɗin ta yi sosai ta ga komai, ta wani lumshe ido a zuciyarta ta ƙara cewa, "Baka da makusa, ni ma kam bari na shiga toilet na yi maka tukunna na tura maka, cause ba na son ka raina ne." Typing ta yi mai kamar haka, "Wow, gaskiya mai Sadiq ka haɗu, Allah ya zuba maka halitta, bari ni ma yanzu na cika maka alƙawarinka na turo maka nawa." Yana kwance saman katafaren bed ɗin shi ya ga message ɗin nata, buɗewa ya karanta sannan ya mata reply da, "Okay Ilham, dama na san kina da cika alƙawari, wallahi ke wayayya ce ta ƙarshen ƙarshe. Ina son mace irin ki wacce komai ta sani kanta waye, ba irin wa'annan ba gida human matan ba. Shi yasa ma fa akan ki na fara soyayya da Bahaushiya, saboda san ma ba su waye ba, ba su iya soyayya ba." Message ɗin na shiga ta buɗe. Message ɗin yana shiga ta buɗe, murna ya ƙara cika ta kamar ma ta yi menene, don kuwa ta tashi ta shiga toilet ɗin ta yi wanka, ta kunna kyamara ta fara bidiyo ɗin kanta ilahirin jikinta kaf, sai da ta ɗauka ko ina da ina sannan ta kashe ta mai sending. Ware ido sosai yake lokacin da idanuwan shi suka yi arba da suran Ilham. Kwata-kwata ma kasa magana yi don har suman hujin can yana gani. Bai wani tsaya mata reply ba, ya danna mata kira, za ta fito daga toilet kenan ta ɗauka. Cike da murna da kashe murya ta ce, "Hi Sadiq, ya kuma ka gani na haɗu ko yaya?" Ilham, ashe haka Allah ya miki sura? Gaskiya ina son mu haɗu, karki zaton kuma wai in mun haɗu wani abun zan miki, a'a, kawai dai zan ƙara tabbatarwa da ke ɗin ce wannan. Shi ake kira da zamanin kenan, don haka please karki ce min a'a. Ya ƙara shi magana da maraice murya. Shiru ta yi na ɗan lokaci sannan ta ce, "Sadiq, ka san fa gidanmu ba a barin mu mu fita in dai ba makaranta ba, to bana da daman fita gaskiya." Katse ta yi da sauri ya ce, "No Ilham, ai da daddare nake miki magana, dama kin ga ga waya, sai kawai na kira ki kamar wajen 12 haka." Zaro ido ta yi kamar yana kallon ta ce, "Kai Sadiq, da daddare fa ka ce? Wallahi abban mu kullum sai ya zo ya duba mu, haka da asuba kuma. A'a, ni kan zaka ja min matsala, ka canza shawara dai kawai, tunda dai ga waya mu dinga maganar mu ta waya ko bidiyo call ma duk yayi, amma a'a wallahi banda fita kam." "Da gaske kike za mu dinga yin bidiyo call? Wow Ilham, gaskiya Allah ya zuba miki baiwa ta iya kula da mutum, shi yasa ma fa ni fa ba kowace nake kulawa ba a 'yan mata. Ke to yanzu ma in babu damuwa dai mu fara mana." Wani irin fartai da ido sannan ta ce, "Okay, to bari na koma toilet, dama ban kai ga saka kaya ba." Daɗi kamar ya kashe Sadiq aka yi tashi ya kulle ƙofar, ya dawo ya cire komai na jikin shi. Ya zauna ya kira ta ta WhatsApp, tana ɗauka suka fara wayansu, tana ta nuna masa jikinta shi ma haka. To Allah dai shirya. Soyayyar Basma da Munir tana ta ƙarfi, kullum cikin nuna ma juna kulawa suke, har alhamdulillah sun kammala exam ɗinsu sun tun da dai ranar da ta tura tun ranar da ta tura masa picture nata bata ƙara yadda ta tura masa ba. Kullum ya ce ta tura mai ko su yi video call, sai ta nuna ranta baya so ko kuma ta kawo mai wani uzurin. A haka dai yake barinta, don so yake ƙara sanya mata soyayyar shi, sannan daga baya a yi duk yadda za a yi. Mami jiran result kawai take yi ta sama ma Basma University. Ita duk a tunaninta tunda har ta ga ta kammala exam to ta bar zancen auren, shi yasa ma take ta ƙara janta a jikin. Bata san ma Basma shiru ta yi ba, kawai dai tana jiran ta ji Munir ya ce daɗin shi zai mai aure. Yanzu ita ma sai ta balle. Haka suka shirya ita da Munir ɗinta. Zaune Munir ɗin suke bisa dining, daɗi na kusa da shi, sai Mumsi ta tsakiya. Shafa kan shi daɗin yayi sannan ya ce, "Munir, an kammala exam kuma, to Allah ya ƙara ilimi ya baka sa'a a duk inda kake. Yanzu wace ƙasa kake son tafiya karatun? Zaka fara tsinne koko zaka canza?" Ƙasa da kai kawai yayi yana juye cokalin hannun shi. Mumsi ta ɗago kai ta kalle shi sannan ta ce, "Ba dai boy, ba da kai yake magana ba ne?" So sake yayi sannan ya ce, "Daddy, dama fa ina son na maka wata magana amma kuma ina jin kunya." Gaba ɗayansu dariya suka yi hadda shi Munir ɗin. Daddy ya ce, "Kunya fa ka ce Munir? To faɗi maganar mu ji, menene haka? Yau kuma ake jin kunya?" Oh, ƙasa da kai ya ƙara yi sannan ya ce, "Eh daddy, to dama dai kai ni wallahi daddy kunya ma fa nake ji. Ka ce Mumsito ta tashi ta tafi." Wata iriyar harara Mumsi ta zuba mai.
Daddy dai murmushi ya ce, "Munir, ba na son shiririta, faɗa mun abin da zaka faɗa mu, ba iyayenka ba ne mu?" Satan kallon mamsin shi yayi, ya ga dai ita dai bata ma san ma yana yi ba. Abincinta kawai take ci. Kana ya matso da kanshi ya ce kusa da Daddy ya ce, "Daddy, please ka fahimce ni, amma ni wallahi bana son kowace ƙasa, kawai dai au ni nake so kawai a min aure." Saurin ɗago da kai mumsi ta ce, "Anya kuwa daidai kunne na yake jiyo min? Boy, maimaita abin da ka ce." Sosa kai ya fara yi, duk jikin shi ya ɗau rawa. "Boy, magana fa nake maka, na ce ka maimaita abin da ka ce ko?" Mumsi ta yi magana tana buga tebur ɗin. Shiru yayi kamar ma ruwa ya ci shi. Daddy dai na zaune na ma kasa magana, sai bin su yake da ido. Mumsi ta ce, "Okay, yanzu na gane kan Munir." Saurin kallonta daddyn yayi. Don tun da yake da Mumsi bata taɓa kiran sunan Munir a gaban shi ba. Ta ce, "Wato wasan da muke da kai da duk wata kulawa da sangarta ka da muke nuna maka shine ma sa rashin kunya da fitsara ya biyo baya ko? Har ka kalli tsaban idona da na mahaifinka ka ce wai aure kake so. Shekaranka 20 cif a duniya don tsabagen rainin wayo." Haɗe gidan sama da ƙasa ta yi, sannan ta ce, Ma saurare, mu haɗa littafi na biyu don jin yadda abin zai kasance. Wanda labarin ya samu rubutu daga Anti Baby, wanda ne Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Ina da tashoshi a YouTube kamar haka: Matan Aure TV da kuma Hausa Awa 24 TV da kuma Sadiq Namiji One Official. Za ku iya danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan uwa uba ku yi like, ku yi share.